Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A duba da cewa mun shiga cikin kwanaki masu albarka, kwanaki waɗanda ayyukan alkhairi suke a cikinsu mafi soyuwa a gurin Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min al-ayyam al-amal as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ashr, ay ayyam al-ashr al-awail min dhil hijja. قالوا ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanaki da Allah yake son aikin ayyuka na gari a cikinsu kamar waɗannan kwanaki guda 10. Sahabbai suka ce har ma jihadi fi sabilillah? Annabi ya ce har ma jihadi fi sabilillah, sai dai mutumin da zai fita da ransa da dukiyarsa bai da ko ɗaya ba. Wannan yana nuna mana cewa duk ayyukan da aka yi a cikin waɗannan kwanaki 10 akan samu lada ninkin ba ninkin sama da a ce ba a cikinsu aka yi su ba. Saboda haka kyautata waɗannan, wato kyautata ayyuka a cikin waɗannan kwanaki 10 abu ne mai matuƙar amfani ƙwarai da gaske ga dukkan wani wanda yake son ya samu kyakkyawan guzuri a gurin Allah subhanahu wata'ala wanda zai yi alfahari da shi ranar gobe kiyama. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta ayyuka manya-manya a cikin waɗannan kwanaki 10 wanda suka kama da layya wanda ake a kwana rana ta 10 ga wata. Layya sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda tabbata a hadisai da dama cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yanka abin layyarsa a lokacin da layya ta zo. Ya tabbata a cikin hadisin Anas radiyallahu ta'ala anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama dhaha bi kabshaini amlahaini aqranaini dhabahahuma bi yadihi wa wada'a rijlahu ala safaihima wa kabbara wa samma Allah wa kabbara wa dhaha bihima. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi layyar raguna biyu waɗanda suke farare kal masu ƙaho. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yanka da hannunsa, ya yi bismillah, ya yi kabbara, ya ɗora ƙafarsa akan wuyansu. To wannan yana nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yanka abin layyarsa. Hakanan hadisin Aisha yana cikin Sahih Muslim wanda take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da ragon da yake ya ta'u fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yanzuru fi sawad. Wato rago ne wanda kafafuwansa da na gaba da kafafuwansa da gwiwoyinsa da idanuwansa akwai baki, wato akwai launin baki a tare da su. Amma ragon fari ne, sai dai akwai rodin baki a cikinsa, daidai kafafuwansa da gwiwoyinsa da kuma idanuwansa. Saboda haka sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yanka abin layya ga wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ikon yin sa. Alayya ba wajibi bace, ba wajibi bace, amma wanda yayi yana da ladan wanda yayi koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ruwaya ta tabbata a cikin Musannaf Abdul Razzaq da Sunan al-Kubra na Baihaqi daga Abu Sarihat al-Ghifari yake cewa naga Abubakar da Umar suna barin layya, wato suna kin yin yankan layya, wato wanda yana nuna maka ba su ɗauki abin a matsayin wajibi ba. Hakanan Abdul Razzaq a cikin Musannaf da Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra sun ruwaito daga Abu Mas'ud al-Ansari yake cewa nakan bar layya alhali ina da ikon yi, ina da halin da zan yi, don saboda kada maƙotana su riƙa ɗaukan cewa wajibi ne dole sai na yi. Haka dukkan ruwayoyi da aka samu na sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nuna cewa layya ba wajibi bace, ba tilas bace, amma ga wanda Allah subhanahu wataala ya bashi iko yayi to yana da gwaban lada wanda Ubangiji subhanahu wataala zai tanadar masa a dalilin wannan. Da haka ba daidai bane mutum ya kallafa wa kansa sai ya ci bashi, duk da yadda bashi yake da hatsari, ya ce zai ci bashi saboda kawai ya yi layya. In Allah ya hore masa abin da zai yi layya, ya yi layya shi kenan. In kuma Allah bai hore masa ba, to ba a ce masa, ba a ɗora masa lalle sai ya yi ba.
Ana yin layya da bahimatul an'am, wato dabbobin ni'ima, su ne raƙuma da shanu da dabbobi ƙanana, wato tumakai da awakai. Waɗanda su ne abin da aka sani ana yin layya da su. Duk abin da ba wannan ba, duk wata dabbar da ba ta cikin bahimatul an'am, to ba ta cikin abin da aka yarje wa musulmi ya layya da ita. Ba a layya da tsuntsaye, ba a layya da namun da dabbobin daji da ake kamowa. Ana layya ne da waɗannan dabbobi na gida, wanda su ne jinsin nan guda huɗu, jinsi guda uku, jinsin raƙuma, jinsin shanu da kuma jinsin wato ƙananan dabbobi, tumakai da awakai. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani yana cewa liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, wanda yake nuna maka cewa a cikin bahimatul an'am ake layya. Sannan akwai shekarun da aka yadda a layya da su, wato ba kowace dabba ba sai wacce cika shekaru. Idan raƙumi ne za a layya da shi, sharaɗi ya cika shekara 5 ya shiga ta shida. Idan kuma shanu ne za a layya da su, saniya ce ko sa, to sharaɗi da zanto ta cika shekara 2 ta shiga ta uku. Idan kuma abin nan ƙaramar dabba ce za a yi layya da ita, idan rago ne to ana iya yi da wanda ya shekara 1 ko kuma wato wata 6. Amma idan akuya ce ko bunsuru, to wani ana son ya cika shekara guda cira. Wato a ƙananan dabbobi, idan a tumakai ne ana yi da jaza, wato ana yi da jaza, ita ce wacce take ya shekara yan wata 6. Rago wanda ya wata 6 ana iya layya da shi. Hadisi ya tabbata, hadisin Albara ibn Azib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wasu nau'o'in dabbobi da ya ce kada a yi layya da su. Ce kada a yi layya da almaridatu mai bayyinu maraduha, la tujzi'u almaridatu albayyinu maraduha. Ba a yin layya da dabbar da take mara lafiya kuma rashin lafiyarsa ta zama a fili karara, an ganta an fahimci cewa ba ta da lafiya. Sannan da al'arja albayyinu arajuha, da wacce take gurguwa wadda gurguntakarta ta bayyana, da an ganta an fahimci cewa mai gurguwa ce, ba ta iya tafiya daidai, ba ta iya tafiya kamar yadda sauran 'yan uwanta suke yi. Sannan da al'aura albayyanu awaruha, da wacce take mai ido ɗaya wanda idan makantar idan ɗaya ɗin ya fito fili, wato ya zanto a fili da ka ganta ka kula cewa ido ɗaya gare ta. Sannan kuma da al'ajfa allati la tunqi, da wacce ke ramamma wacce babu kitse tare da ita. Waɗannan dabbobi guda uku, guda nau'i guda uku, su ne waɗanda aka hana yin layya, nau'i guda huɗu su aka hana yin layya da su. Ba a yin layya da dabbar da take, to ba a yin layya da dabbar da take mara lafiya ce kuma rashin lafiyar ta a fili yake, a sarari yake, kowa ya kula zai fahimci cewa ba ta da lafiya. Amma idan rashin lafiyar ta ba a fili take ba, ba a sarari take ba, tana yawo kamar yadda sauran dabbobi suke yawo, ko da kuwa akwai wani abu na rashin lafiya a tare da ita, to shi ke wannan ba a komai don an yi layya da ita. Hakan nan akan yi layya da dabbar da take ta samu wato dan matsala a kafarta, amma kuma ba gurguwa ba ce ta yadda gurguntaka ta fito fili, wato ta bige a kafa takan ɗingisa, amma kuma ba zai bai hana ta ta yi gudu kamar yadda sauran dabbobi suke ba, za ta yi kiwo kamar yadda suke yi. Ita ma wannan za a iya yin layya da ita. Shi yasa aka ce albayyinu arajuha, wanda gurguntakar ta fito fili. Haka nan wacce take dabba ce wacce take tana da hudajjen kunne, ko an yanke kunnenta sama da sulusi ko ma sama da nusufi, amma ba wai yana ciwo ba, ya warke, ko kuma akwai wani kurji a jikinta wanda bai hana ta sakat ba, bai hana ta walwala ba, to duk wannan za a yi layya da ita. Duk da cewa akan so a samu lafiyayya in har hakan ta samu, amma samun wadda take da tsagaggen kunne ko take da karyayyen kashi ko take da wani ciwo haka kwarzanewa a jikinta, duk wannan baya hana, ba zai hana a yi layya da ita ba. Haka nan akan iya layya da ɗan abin nan taure ko kuma ragon da aka dandake shi, ko wata dabba abin nan Da aka dandake, wanda ana iya layya da fidiyayyen dabba, fidiyayyen rago akan iya layya da shi. Wannan shi ma ba zai zama abin da zai hana yin layya ba. Waɗannan sifofi guda huɗu da aka ambata a cikin hadisin Albara ibn Azib su ne wanda malamai suka ittifaki, suka ijma'i akan cewa ba za a yi layya da su ba. Amma sauran wasu da ake ambata mahalli ne na saɓani da cikin malamai. Magana mafi inganci, matuƙar dai dabba bata shiga cikin ɗaya daga cikin kaso ɗin nan ba, to ba a cewa in an yi layya ita bata yi ba. Duk da akan ce ana so a samu wacce ke da cikakkiyar lafiya a wannan yafi, amma kasancewar an same ta da wani abu na rashin lafiya kaɗan wanda bai kai ta ga shiga ɗaya daga cikin kaso ɗin nan guda huɗu ba, wannan ba zai hana a yi layya da ita ba. Sannan batun wadda ta fi cikin dabbobi a wajen layya, an samu saɓani. Jumhur suna ganin abin da ake la'akari da shi shine nama. Saboda haka kaga za a ce wanda ya da raƙumi ya fi wanda ya da sa, wanda ya da sa ya fi wanda ya da ƙaramar dabba. Haka wasu daga cikin malamai kamar mazhabobi guda uku, Abu Hanifa, Shafi, Imam Ahmad, suna ganin ana la'akari da nama. Saboda haka akan kaddamar da akan gabatar da raƙumi, sannan sa, sannan kuma a sauran ƙananan dabbobi. Amma a gurin Imam Malik shi yana ganin wanda ya fi lada shine wanda shine ƙaramar dabba, wato rago ko tinkiya, waɗansu suka fi lada saboda kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam da su yake, kamar da ya zo a cikin hadisin Anas da hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anhum, Annabi sallallahu alaihi wasallam dhaha bi kabshayn. Kuma ba a ji cewa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da raƙumi ba ko ya yi da saniya, duk da cewa akwai su tare da shi, amma kuma ya zaɓi ya yi da raguna. Su ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yakan fifita abin da ya fi, yakan yi abin da ya fi, yakan zaɓi abin da ya fi lada. Don haka ya zaɓi ya yi da raguna, wanda yake nuna cewa yin su ya fi lada. Wasu daga cikin malamai suka ce wanda ya fi tsada, ta yi a samu wani ragon kuɗinsa ya fi kuɗin sa, haka sai a gabatar da shi saboda ya fi tsada. Amma dai magana mafi inganci ta ce wadda Imam Malik yake akai, cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita shi ya kamata ya zama ya fi daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita yin da rago, haka ya kamata ya zama da ragon ya fi lada. Inda a ce yi da wani rago din ya fi lada, to ko da sau ɗaya ne da an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da wannan. Amma kasancewar ya zaɓi ya yi da raguna ko da yaushe, wanda yake nuna cewa yin yi da raguna ɗin sun fi layya, sun fi lada. Sannan mai biye musu, wanda yake a wajen Malikiya, wanda yake biye wa ragunan su ne shanu, sannan kuma bayan shanu sai raƙuma. Kowanne mutum ya yi layya kuma zai samu ladan wanda ya yi layya da dabba wacce Allah subhanahu wataala ya kira bahimatul an'am. Wannan layya akan yanka bayan sallar Idi, wato baya halatta wani ya yanka layyarsa kafin a sauko daga sallar Idi, bayan sallar Idi. Wasu malamai sukan ce bayan liman ya yanka abin layyarsa, amma dai magana mafi inganci shine bayan sallar. Saka wanda suke gurin da ake suke iya gane cewa an sauko daga Idi, kenan sai su jira su ga dawowar mutane, ko shi wanda ya je sallar Idi in ya dawo, kaga sai yanka dabbar layyarsa a daidai lokacin. Wanda ya yanka kafin lokacin, wanda ya yanka kafin gama sallah, to wannan nama ne dai kawai ya yanka, wato ya yanka dabba ce kawai a ci namanta, amma layyarsa bata yi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa cewa man zabaha qabla as-salati faqad dhabaha li nafsihi, wa man dhabaha ba'da as-salati faqad tamma nusukuhu wa asaba sunnatal muslimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda yanka layyarsa kafin sallah, to wanda ya yanka wa kansa nama ci ne, ya fa huwa lahmun qaddamahu li ahlihi, kamar yake a wata ruwayar, nama ne dai kawai ya gabatar wa iyalansa, saboda ka sai su ci nama, amma ba naman layya ba. Wanda kuma ya yanka bayan sallah, wato bayan sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad tamma nusukuhu, to layyarsa ta cika, wa asaba sunnatal muslimin, ya kuma dace da sunnar musulmi. Saboda abin da ake buƙata kenan ga waɗanda suke Babu masallacin, babu gurin sallar idi a inda suke, a garin da suke, to sai su kintaci gari mafi kusa, ko kuma su kintaci lokacin da sautari a lokacin ake yin sallar idi a sauko. Ce to an saba yin sallar idi a ƙarfe 8 ko ƙarfe 8:30, to sai su ga bari ƙarfe 9 sai su yi yankansu, wanda zai ba su a cikin zuciyarsu cewa yanzu duk inda ake sallar idi an gama. Wannan shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yanka akan fara shi daga ranar 10 ga wata, ce ranar sallah, ranar 10 ga wata bayan saukowa daga sallar idi, kuma zai zarce har zuwa ƙarshen ayyamut tashrik. Wasu malamai suna cewa ƙarshen kwana na 12, wasu kuma suna cewa ƙarshen ayyamut tashrik, wato kwanaki uku bayan kwana, wato kwana 14 kenan, wato bayan kwana 13 kenan. Kwana ayyamut tashrik su ne kwana na 11, 12, 13, waɗanda su ake kira ayyamut tashrik. To daga faɗuwar ranar kwana na yini na 13 shikenan a lokacin yanka ya ƙare. Wanda zai kuma yanka ba wannan to ba lai ya yanka ba, ya yanka nama ne, an ci nama a gidansa. Wanda zai gaggauta yankawar ya fi, domin duk ayyukan alkhairi ana son a gaggauta shi. Sannan bayan haka ranar sallah ɗaya ce daga cikin kwanakin nan 10 masu daraja, masu alfarma. Sauraka wanda ya yanka a cikin waɗannan a ranar farko, wato ranar idi, kaga ya dace da samun kwanaki ɗaya daga cikin kwanakin nan 10 da aka ce ayyukan alkhairi a cikinsu ya fi lada. Ayyukan alkhairi a cikinsu ya fi lada. Saɓanin wanda ya yanka kashe gari, wato kwana na 11 ko kuma kwana na 12, ya yanka a lokacin yankan amma kuma bai dace da samun waɗannan kwanaki 10 masu falala ba, wanda su ne al'ashirul awa'il, 10 na farko na wannan wata na Zulhijja. Saboda aka gaggauto da yankan ya fi lada ƙwarai da gaske akan bari a jinkirta shi. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum yanka da kansa in zai iya. Sunna ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine yake yanka, kamar da zo hadisin Anas, wa zabaha bi yadihi, ya yanka da hannunsa. Kuma mace ma za ta iya yankawa idan tana da ƙarfin halin da za ta iya yankawa, ba za ta ci wani abu ba, sai ta iya yanka da kanta. Idan mutum bai yanka da kansa ba, yana iya ba wani ya wakilta shi ya yanka masa, yana iya wakilta wani ya yanka masa. Abinda aka kuma yi wajen yankawar shine bismillah da kabbara, bismillahi Allahu akbar, sai kuma addu'a Allahumma taqabbal hadha minni wa min ahli. Kaga dama ka ƙara wa min ummatil muslimin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a lokacin da yake yanka dabbar layyarsa, yace bayan yayi bismillah ya ce Allahu akbar, Allahumma taqabbal hadha min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kace Allah ka karɓi wannan daga ni Muhammad da kuma iyalaina, iyalan Muhammad da al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba sharadi ba ne sai mutum ya faɗi sunansa ko ya faɗi sunan wanda yake yankawar domin shi. Saboda dan an bawa mahauci ko wani wanda zai yanka abin layya, ba sai an gaya masa sunan masu mai layyar ba. A ce wannan ta wace, wannan ta mata ta ce, wance, wannan ta ɗana ne wane, shi kuma in ya zo yankan ya yi ta faɗa. A'a, ba buƙatar a faɗi sunan kowa, saboda abin niyya ne a zuciya. Idan mutum ya ƙudurci niyya a zuciya, Allah ya san abin da yake cikin zukata, ba sai an faɗe shi da baki ba. Saboda haka yayin da aka ɗauki dabba, aka ƙudurci niyyar yankan layya a kanta, shikenan Allah ya san wannan dabba ta wane ne kuma wa aka yi nufa da wannan dabba ɗin. Su haka ba buƙatar sai an faɗi suna a lokacin da ake yanka. Bismillah da kabbara kawai ake yi, a yi yanka irin yadda aka san ana yanka dabba. Idan wanda ake yankawa ce, idan wanda ake sokewa ce kamar raƙuma, a soke ta. Dama ana san ƙananan dabbobi da shanu waɗannan ana yanka su ne, sannan kuma raƙuma ana soke su. Shikenan sai a yi kabbara da bismillah a yi wannan yanka, shikenan yayi. Abinda ake yi da wannan dabba bayan an yanka ta, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kulu wa tasaddaqu wa dakhiru, ku ci ku yi ba da sadaka kuma ku ajiye. Wato mutum yana iya kasa ta uku, Kashi ɗaya ya cinye, kashi ɗaya ya kuma ba wa mutane makota, ya taimaka ma waɗanda ba su yi layya ba, samu abin da za su kai bakinsu, sannan kuma ya ajiye wani dan gobe, babu laifi. Kamar yadda Allah ce wa kulu minha wa at'imul ba'is al faqir, ku ci daga wannan abin da kuka yanka kuma ku ciyar da wanda yake baya da shi, matalauci yake buƙata. Saboda haka wannan shine abin da ake yi da naman layya. To ba daidai ba ne mutum ya yanka cinye shi kadai, amma babu laifi dan mutum ya yanka ya sadaka da ita gaba ɗaya. Cewa wa kulu minha ba yana nuna wajibi sai ka ci ba, ba yana nuna tilas sai ka ci ba. Wannan kulu ibaha ce, al'amru ne lil ibaha, ana nuna maka halal ne ka ci, amma ba an ce dole dole sai ka ci yankan abin da ka yanka ba, sai ka ci naman abin da ka yanka ba. Idan mutum ya bayar aka yanka, ya bayar duka gaba ɗaya naman sadaka, to bai laifi ba, ya yi abin da zai samu ladan wannan sadaka. Dabban layya ba a biyan mahauci da wani abu nata, wato ba za ka biya shi da fatarta ba, ba za ka biya shi da wani ɓangare nata, namanta ko kanta ko kafafuwanta ba, ka ce ka ɗau fatar za ka cika musu kuɗin aikinsu, ko su ɗaukan ka yi musu ciko, ko kuma a shi ne ladan aikinsu. Wannan baya halatta. Ba laifi mahauci da ya yi maka aiki ka san masa daga cikin naman layyarka, wannan shi ma yana daga cikin alba'isul faqir da aka ce a taimakawa a ciyar. Saboda ka za ka biya shi kuɗin aikinsa cikakke, sannan kuma babu laifi, abu ne mai kyau ma don kai shi ma ka taimaka masa, ba kawai ya maka yanka ya gama gyara maka bai tafi. Shi kuma ya sani haramun ne ya yanki wani abu ya ɓoye ba tare da sanin mai layyar ba. In yi haka ya ci naman sata, ya ci naman sata. Saboda ka koda ba za a bashi ba, kada ya ce ya san cewa mutumin nan ya saba yi masa duk shekara, haka zai zo ya yanka masa, ya datsa masa, ya sara masa, amma ƙarshe baya bashi komai, don haka bari ya yagi wani abu ya ɓoye. In ya haka ya san ya ci haramun, ya ci wani abu ba da daɗin ran wanda yake da abin ba. Saboda haka ya jira in Allah ya sa ya bashi shikenan, bai bashi ba to daman zai bashi ladan layyarsa. Babu laifi wanda ya layya amfana da fatar abin da yake na layyarsa, wato ya yi buzu da shi ko wani abu da zai amfana da shi, kuma babu laifi ya bayar, amma kai ya sayar, kada ya je ya sayar ya karɓi kuɗin. Amma wanda aka bawa yana da damar ya sayar, wato da shi wanda ya layya zai ɗauka ya ba ma wani talaka ko wani maƙocinsa ya ce na baka wannan, to yana iya zuwa shi kuma ya sayar, ba haramun ba ne. Ko ya ce ya bawa kamar masallatai da ake kaiwa domin su sayar su yi amfani da kuɗin wajen gudanar da masallatai ko makarantu na islamiyya ko makarantu na allo da sauransu, wannan duk babu laifi su su sayar, amma kai mai abin haramun ne mutum ya yi wannan. Yi ma wani wanda yake ya riga ya rasu layya, wannan ba a san shi cikin ayyukan magabata ba, ba daga cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, duk da cewa akwai daga cikin makusantansa da suka rasu kuma yakan yi layyan nan duk shekara, amma ba a ji ya ambaci wata layya ya ce ta wane ba ce. Matarsa Khadija bintu Khuwailid ta rasu da jimawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an shar'anta masa yin layya, ba rana ɗaya da ya taɓa cewa wannan ragon zai yi wa Khadija bintu Khuwailid matarsa layya da shi. Hakanan daga cikin waɗanda suka rasu yana duniya akwai matarsa Zainab bintu Khuzaima, ita ma ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi mata layya ba. Akwai amminsa Hamza ibn Abdul Muttalib ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa masa layya ba. Saboda ka baya daga cikin aikin magabata yi ma waɗanda suka riga suka rasu layya. Babu laifi don mutum ya yi layya da su da niyyar iyalansa gaba ɗaya, ya ce Allahumma taqabbal hadha anni wa an ahli, wato Allah ka karɓi wannan daga wajena da ni da iyalaina. Babu laifi, iyalansa da waɗanda suke da rai, waɗanda suka rasu, duk za su shiga cikin wannan addu'a tashi ko cikin wannan niyya tashi. Saboda haka ba buƙatar ya ware wani da sunansa ya ce zai masa layya, ko mutum ya ware mahaifinsa ya ce zai wa mahaifinsa da ya riga ya rasu layya. Babu laifi ka sayi ragon layya ka ba ma wani ya yi layya, babu laifi in yana da rai ka sayi ragon layya ka bashi ya yi layya. Babu laifi ka sayi ragunan layya ko shanun layya ko raƙuma ka aika wasu gurare da kasancewa akwai mabukata a gurin, talakawa sosai wanda za su amfana, ka ce ga shanu ga raƙuma a yanka a yi layya, A bawa mutane, wannan ma babu laifi, sawa'un a inda kake ko a wani gari daban can na nesa wanda kake ganin idan ka aika musu da wannan nama za su amfana da shi ko za su ji daɗi, wannan babu laifi. Saboda haka shi wanda aka bawa yankan wakilta shi aka yi, saboda haka in aka yi kai haka ladan zai je gare ka. Maganar haɗaka a cikin layya, wasu daga cikin malamai sun halatta cewa mutum bakwai suna iya haɗaka wajen yin layya, wato su haɗu su yi layya su bakwai da raƙumi ko da sa, wato sukan iya haɗuwa su sayi raƙumi ko su sai sa su yi layya. Wannan wasu daga cikin malamai sun halatta wannan, amma Imam Malik yana ganin cewa ba a ishtiraki a harkar layya, sai dai 'yan gida ɗaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Allahumma hadha an ahli, wato mutum ɗaya yayi layya da shi da iyalansa, kamar da ya zo cikin hadisin Abu Ayyub al-Ansari cewa haka suka kasance suna yi, mutum ɗaya sai akuya ko abin tinkiya ya ɗaure ta yayi layya da ita ga kansa da kuma iyalansa. Babu shi ma wannan tarayya ne a lada, ba tarayya ne a ita kanta dabbar ba, tarayya ne a ladar da za a samu. Mutum babu laifi ya aiki tarayya da lada a cikin wannan aikin da wani a cikinsa. Amma ba banda wannan ba a samu cewa an samu wani ingantaccen hadisi a layya ba, amma ya tabbata a hadaya. Hadaya wannan an ya tabbata cewa mutum bakwai sukan haɗu su yi hadaya da sa ko da saniya, su bakwai ɗin su haɗu su yi hadaya da sa ko kuma da saniya. Wannan magana bisa duba da nasus suka zo tafi ƙarfi, saboda haka da mutum bakwai su haɗu ko biyar ko shida su haɗu a kan sa, to gara kowa ya sayi rago ya yi layya da shi, ya fi masa, zai fi masa lada akan ya haɗa ku. Waɗanda kuma suka gamsu da fatawar wasu wanda suke cewa aka haɗa aka yi, ina fatan ya zanto babu laifi a cikin yin wannan. Wannan a dunkule shine abubuwan da suka shafi layya, da fatan Allah subhanahu wataala ya kai mu lokacin lafiya kuma ya ansa mana ayyukanmu da za mu yi na ibada na alkhairi.